Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Masha Allah, masha Allah. Wato za ku iya ganin wato zuwan mai girma shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yayin da ya shiga wato birnin Kano shekaran jiya. Jama'a na ta hasashe kamar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai da mabiya a Kano sosai kamar ba kwanakin baya, wato kafin yanke hukunci kenan. Suka ce wato da idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga jihar Kano, yana samun wato magoyan baya sosai fiye da inda ya samu na wannan lokacin. Saboda a yayin da ya sauka daga airport zuwa inda ya je gurin taro, babu jama'a, jama'a ma za ka iya ƙirga su. So wani ɓangaren kuma wato jama'a suna hasashen kamar wato mai girma wato tsohon gwamnan jihar Kano, shi ma wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, zai decamp zuwa wato jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya. Saboda yawanci jama'a suna ganin cewa an yi agreement ne tsakanin wato 'yan Kwankwasiyya da kuma APC, which is Tinubu kenan. Wasu kuma suna lissafin a'a, shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai koma APC ne dalilin wato 2027 ba zai tsaya takara ba, zai tsaya ya ma wato Tinubu aiki zai zarce zuwa gaba. Sannan idan ba ku manta ba, a can kwanakin baya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya nemi shugaban ƙasa. So yawanci jama'a kuma suna cewa a'a, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai nemi shugaban ƙasa wannan karon ba, don ganin cewa yana so ya ma Tinubu aiki, zai ma Tinubu aiki an koma, in Tinubu ya koma karo na biyu, to za ka je karo na uku, sannan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai tsaya takara jam'iyyar APC. Which is kar ku manta cewa shi Kashim Shettima is the only one inda yake arewa yanzu nan bai da kowa a gabansa. Wanda shi yana tunanin idan ya koma shugaban ƙasa, inda Tinubu ya gama, shi zai nemi shugaban ƙasa, babu wanda ya tare sa. To sannan kuma ga wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi ne a arewa wanda zai iya wato tunkare wato Kashim Shettima a matsayin shugaban ƙasa na ƙasar nan. Saboda haka jama'a da yawa suna faɗin ra'ayinsu akan abubuwan nan baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu shugaba na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.